أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، yan uwa musulmin Azare, is it Azare Local Government ko?
Na'am. Okay, Katagum. No.
Katagum Local Government, Bauchi State, Nigeria, Africa, a cikin duniya.
Local government.
Yan uwa musulmi da muka tattara a nan, tun daga ciyaman na Debako Dambako Damba Local Government, mulki a zauna lafiya, manyan shugabanni da yayyanmu, malamai da suka tattara a nan, musamman coordinator na Nigeria na matasa, Ustad Muhammad Jamilu Albani, yaro da gari abokin tafiyar manya, da kuma Ustad Alkasim da ya sauka, Sheikh Abubakar Salam, da manyan hafizai da maluma, ɗalibai, 'yan uwanmu duka, muna yi muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna tsammani yau ne 22 ga Rajab, hijira shekara 1434, kuma yau ne 1 ga watan Juli ko Jun, Juni kenan ko? Miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam insaha alaihi salatu wassalam, shekara 2013. Yan uwa, kamar da bayani ya gabata, wannan walima ce ta ɗan uwanmu kuma aboki na musulunci, Alhaji Abdulkadir Muhammad Turaki, Turakin Katagum ko?
Na'am.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ni'ima ƙara aure, shi ya yi sanadin haɗuwanmu a nan. Muna yi mai addu'a, Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah ya albarka ga aurensa.
Amin.
Allah ya haɗa hankulansu ga dukkanin alkhairi.
Amin.
Muna roƙon Allah sanya albarka ga wannan haɗuwa da muka yi.
Amin.
Allah ya muna muwafaka.
Amin.
Kamar yadda aka sani, jiya-jiya labari ya cika Afirka cewa Allah ya karɓi rayuwan mataimakin shugaban ƙungiya na Najeriya, Alhaji na Alhaji Azare. Muna roƙon Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama. Allah ya mazuri'ansa albarka. Mun san irin wannan bawan Allah, muna tsammanin ya samu fa'idoji guda biyu cikin ikon Allah. Fa'ida ta farko, gwagwarmayar da ƙarfinsa ya ƙare a wurin ɗaga kalma Allah.
Allahu Akbar.
Na biyu, ya kwanta jinya shekaru, wanda su ma hadisai sun tabbata na alkhairi ko kafarar zunubai da dukkanin musulmin da ya samu wata jarabawa ko da ƙaya ma da yake takawa. Hadisi ya inganta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wannan yana cikin mujalladi na 8 na Sahihul Bukhari, ko kuma mujalladi na 8, babun iyadatul marid. Muna roƙon Allah ya sa jinyar da ya ta zama masa kafara.
Amin.
Allah ya yahe masa.
Amin.
Allah ya shi albarka ga bayansa. Hakanan ba zan iya mantuwa da Alhaji Dalhatu, wanda a police commissioner ne a Kebbi State, wanda ya samu accident a wasu lokutan baya. To shi ma muna mai addu'a Allah ya yahe masa.
Amin.
Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa.
Amin.
Mun saurari karatu daga babban abokinmu kuma masoyi kuma amini, Ustad Alkasim Bauchi,
Kano.
Alkasim Kano, wanda yake wannan bawan Allah, ‘yan uwa malamai suna mai kirari da cewa shi aya Allah ne.
Na'am. Allahu Akbar.
Aya ce ta Allah, Allah ɗaya ya san me ya aje a wurin nan. Ka gani ka rena, in ka taɓa ka sha zafi.
Allahu Akbar.
Allah ya sa su gado Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano.
Allahu Akbar.
Allah ya gafarta mu Sheikh Jafar.
Amin.
A darasinmu na yau shine za mu yi magana in Allah ya da, wato na farko dai sunan kaset ɗin Mai Uwa a Bakin Murhu.
Allahu Akbar.
Shi ne sunan wannan kaset. Idan tsohuwarka tana bakin murhu, miyanka ya ƙare a tuwo, hankalinka kwance, za a yi maka me?
Za a ƙara.
Za a ƙara maka. Allah ya sanya ma wannan kaset albarka.
Amin.
Abinda za mu yi magana a kan shi shine at-tawakkul, ma'ana wato dogara, muhimmancin dogaro ga Allah. Musulmi ya karɓi sunan shi na musulmi, ya dogara ga Allah, kamar yadda darussa sun yawa a cikin Alkur'ani. Allah da kansa yake roƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam akan cewa ya dogara ga Allah. Sai dai dogaro ga Allah yana da ƙa'ida kuma yana da tsari, yana da kuma sharadi.
Yadda muka sani, shi ma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shi da kansa ya yi ta yi masahabai wa'azi, yana ƙarfafa musu wato muhimmancin dogara ga Allah. Ina iya tuna hadisin Tirmizi, wanda hadisi ne ya inganta, wanda Umar ɗan Hattabi radiyallahu anhu shi ya ruwaito wannan hadisi. Ma'aiki alaihi salatu wassalamu ta rana yana yi masahabai wa'azi radiyallahu anhu, yana ce musu: walau annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, inda za a ce ku sahabban nan ko musulmai, mazanku da matanku, ila yawmil qiyama, inda za ku taru ku dunkule wuri ɗaya ku dogara ga Allah, gayar dogara ga Allah, ba kisa ba, zuciyarku da harshenku da gabanku a same ku tsakani da Allah kun dogara ga Allah, dogara ga Allah na gaskiya na tabban. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce masahabai, da kun yi ban kwana da yunwa, don da Allah ya azirta ku irin yanda yake azirta tsuntsuwa ko kuma tsuntsaye. Annabi ya ce za ka ga tsuntsuwa ta tashi da safe, cikin ta ba komai, ba ta da rumbu, ba ta da kicin, ba ta da gona, ba ta da gonan shanu ko na kaji ko na huda ko shago ko kamfani. Ita dai ga ta nan tawaye gari, kuma tawaye gari da yunwa. Ɗabi'ar wanda ya yi bacci ya tashi, to zai tashi cikinsa babu komai a ciki. Annabi ya ce amma idan kuka dibi tsuntsuwan nan, kafin a ce magariba ta yi, za ku gama har tana gyaran gashin jikinta, ta ci ta ƙoshi. Allah ya ciyar da ita kuma ya shayar da ita, domin ita ba wanda ta sa a gaba in ba Allah ba. Ba ta da wani gona ko wani kasuwa ko wata sana'a, ta dai ta bar ma Allah. Amma tare da haka kullum ba ta taɓa kwana da yunwa ba, sai Allah ya buɗa mata inda za ta ci abinci. Annabi ya ce kuma ku na musulmai, inda za ku daure a same ku da ƙarfin imani da ƙarfin tawakkali ga Allah, to da Allah ya ciyar da ku, ya shayar da ku, ya yi muku sutura fiye da wanda yake ciyar da wannan tsuntsuwa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala, aya ta farko suratu Ahzab, Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Je gaba kaɗan.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi. Maluma sun yi bayani cewa Allah yana mutunta shi ƙwarai da gaske. Ba haramun ba ne ga Allah, saboda baya cikin dokar wani ɗan adam ko wani mahaluki. Yana iya kiran sunan kowa yanda yake buƙata. Ba ya cikin wata doka da za a ce an yi samai doka dole ga yanda ya kamata. Amma Allah shi ya ɗauka wa kansa da kansa mutunta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, domin a karantar da mu har in Allah da kai ne yana jin kunyar manzon Allah, yana girmama manzon Allah, yana mutunta manzon Allah, yana yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wani irin rashin kunya zai ja ka ka wulaƙanta maganar manzon Allah? Wani irin rashin mutunci zai ɗauke ka Allah na jin kunyar wannan halitta, kai baka jin kunyarta? Wani irin rashin tunani ne da rashin hankali zai ɗauke ka Allah da kansa da ya halicci manzon Allah yana jin nauyinsa, Har da sunan shi ma yana sakayawa ga sunan, yana kiran shi Nabiyallah, ya kira shi Rasulullah, ya kira shi Muzammil, ya kira shi Mudassir, ya kira shi Bashir, ya kira shi Nadhir, ya kira shi da suna na mutuntawa yana sakayawa.
Mm.
Me yasa kai bawan Allah ba za ka iya sakayawa ka yi salati a lokacin da duk aka kira sunan wannan? Wannan wajibinka ne a matsayarka na mummuni a same ka kai ne in dai girmama shi ne da kunyarsa da sakaye sunansa, min babi aula a same ka kai ne mafi dacewa, domin kai ke ƙasa da shi. Allah ba ƙasa yake ga manzon Allah ba, bal innama shi ya halicci salawatullahi wa salamuhu alai, amma kuma yana jin nauyinsa saboda girman da Allah da kansa ya bashi. Shi yasa ya kira shi da wannan suna, bai kira shi ya ce ya Muhammad, sai ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi. Wannan saka yawo kuma bata hana ya gaya mai gaskiya ba, bata hana Allah ya faɗa mai abin da ya dace ya gaya mai ba.
Na'am.
Wannan darasi ne tsakaninmu da duk wani mutum wanda muke sakaye girman shi don muna ganin girma ne muna sakayawa. Mu sani sakaye suna ne ba shi ya gwada ba a iya gaya mai gaskiya. Kamar ka kira mutum ciyaman, ka kira mutum gwamna, ka kira mutum senator, distinguished senator, ko ka kira mutum emir, ko ka kira shi uban ƙasa, ko ka kira shi president, ko ka kira shi baba, ko inna, ko kawu, ko Alhaji, kowane irin suna za ka kira shi kana ɗan sakayawa, ko malam, ko sheik, ko doktor. Wannan ba ya gwada ya wuce ka gaya mai gaskiya ba. Domin ga annabi ya ware, ga Allah ya ware annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa ittaqillaha, annabin Allah ka ji tsoron Allah. Yana ɗaya daga cikin kurakurai da manyan ƙasan nan suke yi, sarakuna da manyan tajirai da manyan 'yan siyasa, gwamnoni da ciyamomin fati da makamantan irinsu. Sun ba kansu wata siffar da suna baƙin ciki ka ce musu wane ka ji tsoron Allah. Sai ka ga gwamna ya yi hushi, sai ka ga sarki ya yi hushi, sai ka ga ciyaman ya yi hushi, sai ka ga sanato ya hasala gaban jama'a an ce mai ya ji tsoron Allah. Ya gagara ya fahimci ga Allah ya fito ƙyarara. Aya ta farko suratu Ahzab, sura ta 33 aya ta 1, Allah yana ce ma annabi ya ji tsoron Allah. Har in Allah na iya ce ma annabi ya ji tsoron Allah, to kai min babi aula, kai ne ma mafi dacewa a gaya ma ka ji tsoron Allah. Jama'a mu sauko da girmanmu, mun ba girmanmu matsaya irin wadda girman ya wuce hankali, har ma mutum na ganin a karanta mai aya ko a karanta mai hadisi yana ganin girman da aggare ya wuce a zaune sai a yi mai wa'azi. To wannan ba girma ba ne, halaka ce, ba matsayi ba ne, bala'i ne. Har in ka kai ga wani girma, ka kai ga wata kujera, ko ka kai ga wata matsaya, ba ka son a yi maka wa'azi ya yi maka girma, a gaya maka gaskiya, to babu shakka matsalarka tana cikin haɗari. Don ga manzon Allah bainar jama'a cikin duniya, talakawansa da almajiransa da iyalinsa da ‘ya'yansa a gabansu da sarakunansa, Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabin Allah ka ji tsoron Allah. Annabi bai yi zunubi ba, annabi bai yi zalunci ba. Allah ya yi mai haka don ya karantar da al'umma cewa kowane irin mutum ana yi mai wa'azi, kowane irin mutum bai wuce a yi mai wa'azi ba. Manyan Najeriya da kaga ba sa zuwa wurin wa'azi ba girma ba ne, lalacewa ne, rashin imani ne kawai. Ba wani mai wata kujera, shugaban ƙasa bai fi ƙarfin ya tafi wurin wa'azi ba. In bai zuwa na jiha, ai yana zuwa na ƙasa tun da shi na ƙasa ne. Hakanan gwamna bai wuce ya tafi wa'azi ba, in bai iya zuwa na local government to ai yana iya zuwa wa'azin jiha domin shi na jiha ne. Ciyaman in bai iya zuwa wa'azin district saboda shi ciyaman ne na local government, To ai yana iya zuwa na local government tun da shi ɗan local government ne.
Na'am.
Ya isa ya zama masiba da bala'i Allah ya ba ku mulkin duniya, amma babu ranar da za ku zauna inda ake karanta littafin Allah. Ku dibi gwamnonin nan, ku dibi jihohi da ake wa'azi, sama da mutum miliyan 1, miliyan 2, 500,000 su taru wurare daban-daban bayan Allah, amma in ka duba su da ƙyar ka samu wani mai mulki mutum ɗaya ko biyu, sauran duka ayyuhan nasu ne. Abin da ke faruwa, mafi yawa manyan Najeriya ba irin manyan Saudiya ba ne. Su manyan Najeriya sun ba kansu wani irin girma, amma ko manyan Najeriya ɓangaren musulmi adda wannan weakness. Ina tuna lokacin da aka rantsar da General Obasanjo 1999, farkon abin da ya sai ya je gaban manyan fasto-fasto na coci-coci da rabaran-rabaran, ya ce su yi mai wa'azi, su gaya mai abin da ya kamata yi. Haka nan lokacin da aka rantsar da Goodluck, haka nan ya tashi ya je coci yana neman su gaya mai abin da ya kamata yi a cikin mulkinsa, a yi mai wa'azi. Amma mu kaɗai ne inda duk mutum ya kai ga general ya fi ƙarfin talakawan addini, in ya zama mai martaba ya fi ƙarfin zuwa wa'azi, ko sallan ma da ƙyar yake fitowa a yi. Gwamna kawai mutum ya zama sai ka ga baya buƙata ya ga 'yan agaji a government house, bai buƙata ya ga wani mai geme da ɗagaggen wando ya zo a gaban fadansa, saboda shi yana ganin ya kai ga wata marhala ta iko ta girma. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, da yake Allah ya ɗaukaka shi, ya tsalkake zuciyarsa, babu girman kai, babu izza, babu abin da adda girma gaban manzon Allah sai addinin musulunci. Dukiya ba ta gaban shi, mulki bai gaban shi, izza ba ta gaban shi, daula ba ta gaban shi. Abinda a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam al-islam, ya zauna da talakawa ya karantar da su. Shi yasa wani, ina jin ko satin da ya wuce ne, yana tambaya ta don Allah in yi mai bayani, shin mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam da ya zo da sigan mutum, siga siffa ta mutum, wai shan haka ya ɗora goyi ne ga goyon manzan Allah, ya ɗauki hannuwa ne ɗora ga cinan manzan Allah, ko wata ma'ana ce aga hadisin nan? Domin yana ganin girman da agare ya wuce a yi mai haka. Na ce bai da wani girman da ya wuce mutane su gane addini. Don haka mala'ika Jibrilu ya haɗa guwayunsa da guwayun manzan Allah, fa asnada rukubataihi ila rukubatai wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi. Ba ma shi adda ba maki ba, sai ya ce ya Muhammad. Shi ma ya bani mamaki a cikin hadisi. Saboda haka mutum ya sani, kada ka ɗauka kana da wani girma ko kana da wani matsaya ko kana da wani arzikin da ka wuce ka gurfana gaban masu addini su koya maka ibada, su ɗora ka ga abin da zai amfane ka duniya da alkiyama. Da mulkin duniya, da dukiyar duniya, da matsayar duniya, da arzikin duniya, a duniya suke tsayawa. Ba abin da zai bin ka ka samu sauƙi sai abin da ka yi don Allah. Shi yasa ina tausaya ma Aliko Dangote, ina tausayi nai wallahi. Abin da yasa nake tausayin shi, Allah ya sani, mun gani a jaridu, mun gani a intanet cewa Afirka ta Yamma babu wanda ya tara dukiya kamar Aliko Dangote. Amma wallahi gabas da yamma, ni ina yawo cikin Najeriya kamar taya. Allah Rama Nasiru ya san muna yawo cikin Najeriya wadda kasan taya tana yawo. Kai, ina ga mun hi taya yawo, don akwai inda muka zuwa ta mota ba ta zuwa wurin. Amma ni ban taba ganin wata kataɓariyar sakandare ko wata jami'ar musulunci wadda Dangote ya gina, ko wasu masallatai arewa ko da guda 100 a ce ga su na juma'a da tiles da wurin arwala, irin yadda Alhaji Aliyu Azare ya shirya ma gidan mansa wurin addini da wurin tausaya ma bayan Allah.
Allahu Akbar.
Wallahi ni ban taba ganin wannan. Shi yasa da ya buga min waya ya ce min suna Alhaji Alisko Dangote, Alisko ne, Aliko Dan Azare.
No, okay.
Azare.
Na'am, na'am.
Na ji takeicin shi wallahi. Na ce me ruwanka da Aliko? Ali kake, Ali Azare, domin Wancan Alinko ba mai taimakon addini ba ne, me ruwanka da wani Alinko? Saboda haka duk wani general general da ka ji ya kwana a Najeriya, babu ruwanmu da shi in ba musulunci yake ƙauna ba. Duk wani mai kuɗi da ka gani da tirelolinsa, wallahi mun san harkar banza ne kawai, matuƙar ba musulunci mutum yake rayawa ba, mu babu ruwanmu da kai wallahi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Ya ce masa wala tudi'il kafirina. Duk wanda kafiri yake da girma da haiba da dukiya da kwarjini, kada ka yi mai biyayya. Don kafiri in ka yi mai biyayya, to kullum son ya kai ya danne addinin musulunci. Kar ka yi mai biyayya, bayyana haƙiƙanin addini, ka kau da kai gare shi. Kuma kar ka yi biyayya ga munafiqin, wala tudil kafirina wal munafiqin. Kada ka yi biyayya ga munafukai irin musulman riga ɗin nan, ga su gija-gija da dukiya da katabarun riguna, amma rigunan hoto ne kawai da kwalliya, ba don a ɗaga kalmar Allah ba. In ka ja aya za ka ga huskar su kaman tukunya an ƙare abinci da sassafe. Amma da sun ji gangar kiɗi ko bukin sarauta ko kuma naɗin sarauta ko rantsar da wani ko ƙaddamar da wani abu ko kokowa ko sharo ko dambe, za ka ga suna iya kashe dukiyarsu wurin bukin aure, wurin bukin aihuwa. Wannan duka suna yi don ka a ga sun yi kunya. Amma da ka lalabo musu magana taimakon addini da taimaka ma addinin Allah, za ka ga kuma rayuwa ta ɓaci. Allah ya kiyaye.
Amin.
To idan an ce ma mutum kada shi biyayya ga kafiri, kuma aka ce kada shi biyayya ga munafukai musulmi riga, to maganan nan babba ce. Don ba mamaki Yahudu su ƙika, ba mamaki Nasara su ƙika, ba mamaki mushrikai su ƙika, ba mamaki gwamnatinka ta sa kafar wando guda da kai, ba mamaki manyan tajirai na ƙasa su sa kafar wando guda da kai. Duk wata hanyar da za a tallafa ma ana iya blocking ɗinta. Gwamna ne ka ɓata mai rai, don haka duk wani hanyar da zai baka gudunmuwa zai soke fayil ɗinka, ba zai yi ba. Ba zai baka wani kujera ba, ba zai baka wani abu na dukkanin wata alfarma. To tun da kai ko kana son ka tsaya ga addini, sai Allah ya ce ma Annabi wa tawakkal ala Allah. To magani sai ka dogara ga Allah, ka tsaya ma Allah. In ka dogara ga Allah, wato kai na an mai uwa a bakin murhu ba zai ci abincinsa gaya ba. Don kaga tajirai sun ƙika, don kaga masu mulki sun ƙika, don kaga mutane sun ƙika, in dai kana riƙe da Allah, to kai an riƙe da kowa. Ka riƙa kowa, kar ka damu da kowa. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama maka wakili wanda zai iya yi maka tsaye. Allah shine kansilanka, shine sanatanka, shine gwamnanka, shine rep naka, shine shugaban ƙasa ka, shine kowa, saboda shi ya halice ka, zai iya baka kariyar da duk wa'ancan ba su iya baka irin wannan kariya. Allah subhanahu wa ta'ala, in ba na manta ba kuma, daga suratul Shu'ara'i, Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wa tawakkal alal
وتوكل على العزيز الرحيم.
Kamar yaya?
الذي يراك حين تقوم.
Na uku.
وتقلبك في الساجدين.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, abin nan, wa tawakkal alal azizir rahim. Annabi, ka je ka dogara ga mabuwayi, al-aziz, mabuwayi. Ya fi ƙarfin gwamnatin Amerika, ya fi ƙarfin gwamnatin Ingila, ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, ya fi ƙarfin gwamnatin duniya gaba ɗaya. Duk wani abu da kake ji, to ƙarfin Allah shi a ƙarfi, sauran ƙarfin duka zero behind the decimal point. Saboda ka je ka dogara ga Allah, wa tawakkal alal azizir rahim. Ka je ka dogara ga mabuwayi kuma mai tausayin ɗan adam, mai tausayin halitta. Allah ya tausaya ma abin nan ɗan adam, ya tausaya ma jinnu, ya tausaya ma dabbobi, ya tausaya ma awakai da shanu da tumakai, ya tausaya ma itace, ya tausaya ma ƙwari, ya tausaya ma kiyafu, ya tausaya ma duk abin tausaya ma. Bayan shi babu wanda za a iya samu mai irin wannan sifa. In ɗan adam ne, In ya samu inda zai samu wani arziki, to babu magana tausayi, ƙara a mutu shi ya yi arziki. Don haka dogara ga wanda a al'aziz, mabuwayi mai tausayi, alladhi yaraka hina taqum, wanda yake kallon ka lokacin da ka tayi tsaye kana sallar farilla ko kana sallar nafila. Ya tashi, Aisha radiyallahu anha ta gaya mana a hadisi wanda ya inganta, ka duba Alkafi ala fiqi Imam Ahmad, mujalladi na 2. Aisha radiyallahu anha ta ce annabi ya tashi cikin dare ya kabarta sallar nafila, sai na yi arwala na bishi, yana ƙare Fatiha sai ya fara suratul Baqara, yana gama suratul Baqara aya 286, sai ya fada suratu Ali Imran, bai yi ruku'i ba, ya share aya 200, ina tsammani ya ruku'i, sai ya fada suratul Nisa'i sai da ya ƙare. Da ya yi ruku'i kuma sai ya muka zauna cikin ruku'i tsawon karanta suratul Baqara, tsawon karanta suratul Ali Imran, tsawon karanta suratul Nisa'i a cikin ruku'i. La ilaha illallah. An kuma ya mai bai da laifi ga Allah, bai ba wani littafi da ake rubuta mai zunubi, an gafarta mai gaba ɗaya. Amma saboda godiya Allah, saboda ibada, saboda da'a ga Allah, amma kun ji siffar bautan da yake yi. Haka nan mai ruwa ya ce in yayi sujada, kana tafiya ka je baki'a so 10 ka dawo, ka je baki'a daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ka je ka dawo, ka je ka dawo, kana ƙirga maya 10 yana cikin sujada bai daga kanshi ba. Salawatullahi wa salamuhu alai. Bayin Allah, ku tashi tsaye ku bauta ma Allah. Ka dibi irin a halin da mutanenmu suke ciki, wani sallar farillan ma da ƙyar ake yin ta tare da shi, balle nafila, balle azumin taɗawa'i, balle karatun ƙur'ani, balle istighfari, balle hailala, balle sauran ayyuka na ibada, ziyarar makabartu. Wani jana'iza in ba ta dan uwa ne ba ne ma bai zuwa, bai zuwa in dai ba ta dan uwan shi ba ne. Wani yana share wata 12 bai sauke alƙur'ani ba. Aƙallan ya kamata komi zaman ka rago ka sauke alƙur'ani cikin wata ɗaya. Ba a taɓa cikin sahabbai an ce an yi wata 2 wani bai sauƙi ƙur'ani ba. Amma ga muna bacci mu yayi yawa, sai tsegumin siyasa, sai tsegumin hira, sai zagin yan uwa. Ko wurin jana'iza muka ji abin nan, wurin karɓar gaisuwa, zaka iske labarin siyasa ɗaya ake yi. A zagi ɗan buga, a zagi ɗan ƙogaro, a zagi ɗan tallo, a zagi ɗan ladi. Kuma wai zaman makoki ake, zaman gaisuwa ake yi. Zukatan mutane sun ƙeƙeshe. Wani tun a makabarta ma kaga yana ɗauka waya, ana bugo mai waya tana disco a cikin makabarta. Ga kabari, ga ɗan adam za a sanya a cikin kabari, amma zuciyarmu bata karya ba. Mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce ma annabi, alladhi yaraka hina taqum, ka dogara gare wanda yana ganin ka a lokacin da kake tsayuwa, wata qallubaka fi sajidin, da jujjuyawa ka a cikin sujada, kana sujada kana dagowa. Allah ya ce muna abin Ubangijinka yana ganin ka, to ka dogara gare shi. Ba inda za ka dogara fiye da wannan. Bayan wannan aya a cikin suratul Nisa'i, Allah ya sake magana irin wannan, yana cewa:
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, manzon Allah, Allah na jinjina maka saboda halayyarka, halinka ya cika mudu wurin sha'awa, ɗabi'unka suna da kyau, halayyarka ta gamsar da dukkanin wani mai hankali. Allah ya ce masa, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda wata rahama da kai muwafaka da ita daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, kazzan mai sanyin hali gare su. Annabi, rayuwarka bata zama irin rayuwar Goodluck ba. Ana kashe bayin Allah, yana can yana shan daɗi a bila, bai damu da kowa ba. Talauci na damuwar mutane, ga talauci, ga wahala, ga rayuka ana kashewa, Amma yana can yana ta shan daɗi ne, yawo ɗaya yake cikin duniya, account ɗi ne kuɗaɗe ɗaya yake ajewa, ya hau motar da ya ga dama, ya hau jirgin sama. Ga Umar ɗan Hattabi yana cewa tir da shugaban da ke jin daɗi lokacin da talakawa ne suke shan wahala. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Allah ya ce masa kai kan zuciyarka tana da kyau, domin ɗabi'anka wato ɗabi'a ce ta tausaya ma mabiyanka, talakawa da su kake shugabantarsu, wato Allah ya jinjina maka irin da kake nuna tausayinka a kansu. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalb lam faddu min hawlik. Inda bisa kaddarawa da Allah ya jarabe ka da ainihi yawan fushi, kana hasala da talakawa, ko wata ba ka ka ɗauka mai mataki ka halaka shi ko kai mai wani abu, mai kaurin zuciya wanda mai sukut bai da hankuri, lam faddu min hawlik. Da su sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum wa radiyallahu an sahabati ajma'in, da sun wace, da ba su zauna tare da kai ba, da ba su ruha maka ne gazwatu Badrin, gazwatu Uhud, gazwatu Ahzab da sauran gazawat da aka yi, da ba su, wallahi da ba su raka ka ba. Amma saboda kana da tausayi, kana da hankuri, haka ake son kowane shugaba. Ya kai ango Abdulkadir, yanzu matanka ya zama mata biyu, hankuri ke iya zama da su. Kar ka ci amana uwar gidan nan don ganin kayo amarya, kar kuma a wulaƙanta amarya don uwar gida aka saba da ita. Kowace ka bata amana, kowace ka bata adalci, kowace ka bata kulawar da ya dace da ita. Lalle ka ja ma kanka lalura. Allah zai tambayi ciyama ranar alkiyama amana riko da Allah ya bashi, kai ma Allah zai tambayi ka haƙƙin matan nan guda biyu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen kuma kiyayi ne, wanda duk ya samu mutum ɗaya ko biyu ko dabbobi ne ka samu kanka suna ƙarƙashinka, Allah zai tambayi ka ƙarfin amana da Allah ya ɗora maka kiyo. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wa'afu anhum, ka yi musu rangwame, ka yi musu hankuri, ka yahe musu in sun yi maka ba daidai ba. Wa shawurhum fil amr, kada ka zama kai ka ishi kanka, kada ka ɗauka don kana shugaba ka fi kowa ƙwarewa, ka fi kowa tunani, ka fi kowa basira, ka fi kowa hangen nesa. Ba haka tsarin al'amarin yake ba. Shi yasa Annabi hadda mata ne yana ba su shawara, hadda mata ne yakan kai musu wani abu in ya dame shi. Ina iya tuna wata rana, in ba ku manta ba, yana aure da mata ɗaya ana kiranta Khadija radiyallahu anha. In ba ku manta ba, ya ga abin tsoro, ya koma gida gaya wa matarsa Khadija, yana cewa ta lulluɓe shi, har yana gaya mata ya ga wani abu bai sama bai ƙasa, ko hauka ce tare da ni ko wata matsala ce. Ta ce mai a'a, Allah ba zai iya tozarta ɗan uwa irin ka ba, mai sadar da zumunta, mai riƙe haƙƙin iyaye, mai riƙe haƙƙin amana, mai son marayu da tausaya ma marayu. Allah ya sani kai ba azzalumi ba ne, ba irin ka Allah zai wulaƙanta ba. Don haka ka yi haƙuri, amma ina da ɗan uwa, tashi mu je, la'alla za mu karanta mai mu samu bayanin abin da ka gani nan har ya baka tsoro. Wannan ya nuna Annabi yana shawara har da mai ɗakinsa. Wata rana sun zo umara, an samu matsala, ya ba da umarnin a yi aski, sahabbai sun tsaya shawara ba su aikata ba. Ya shiga ya gaya ma mai ɗakinsa Ummu Salma radiyallahu anha, keji keji abin da ya faru, mutane sun halaka, annabin su ya ce ku yi abu su ce ba sa yi, ko kuma su yi tsaye suna kallonsa. Ta ce menene ka gaya musu su ba su aikata ba? Na ce musu mu yi aski daga nan, in muka yi mu koma shi kenan ya isa, kowansu ya yi tsaye na kallo na. Ta ce je kai ka fara aikatawa.
Allahu Akbar.
Ya je ya fara aikatawa, kafin an jima kowa ya yi abin da ake ce masalkobo ga baki ɗaya. Wannan shawarar mata ce, shawarar Fir'auna, shawara ce Fir'auna ya bi ta matarsa. Wannan shi ya yi sanadin rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, babu shakka shawara ba ma da mutanen yan majalisar ka ba ko abokaninka, a'a, har da iyalinka an baka dama ka shawarce su ga abin da shawarar suna da fa'ida a kanta. Wa shawurhum fil amr wa idza azanta fatawakkal ala Allah.
In za ka yanke hukunci bayan kaji shawarar ɗaya bayan ɗaya, ka dogara ga Allah kawai, ka zartar da abin da tunaninka ya baka. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Lalle Allah yana son masu dogaro gare. Wannan kamar da kuka sani dama darasi ne na at-tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin suratu Ali Imran Allah ya sake magana irin wannan inda Allah yake cewa:
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wannan Qur'ani yayi magana kenan yanzu a cikin suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba ku bishara ya ku ‘yan uwa masu addini. In dai aƙidan ku yana da kyau, Allah ya ba ku tabbacin ba za ku walakanta ba.
Na'am.
In yansurukumullahu, in ma damar Allah ya kawo muku gudunmuwa, ya taimake ku akan wannan aƙida, akan wannan da'awa, Allah ya ce fala ghaliba lakum.
Na'am.
Ba wanda ya isa ya rinjaye ka bayan Allah ya kawo maka gudunmuwa, babu. In kaga kana yin aikin abu, kaga mushrikai za su rinjaye ka, kaga gwamnati za ta rinjaye ka, to yana yiwuwa ba akan daidai kake tafiya ba. Amma in kana tafiya akan daidai, alƙawalin Allah ne zai baka gudunmuwa. Allah bai faɗin magana kuma ta zama ƙarya.
Na'am.
Ya ce in yansurukumullahu, in Allah ya baku nasara ya taimaka muku, Allah ya ce fala galiba lakum, ba wanda ya isa ya rinjaye ku. Wa in yakhzulukum, in ko Ubangiji yayi watsi da kai, ya yarbe ka, ya soke fayil ɗinka, arzikinka Allah ya ce ya dakatar da dukiyar, ya dakatar da jari, ofis ɗinka Allah ya ce ya ruhe maka ofis, ko da gwamnati ta buɗe maka, abincinka a gona Allah ya ce ya dakatar, makiyayi Allah ya ce ya soke fayil, mai kasuwanci ko kwastam ko ɗan siyasa ko wani ma'aikaci na force ne ko na farin kaya, in Allah ya soke fayil ɗinka ya ce ba a yi da kai, ya dakatar da yi da kai, na ce ne sai ka yi bara a wani wuri. Allah ya ce faman zallazi
فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin wannan siyaƙi, tunda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya yarbe ka, Allah ya ce a tambaye ka, wane ne a sama, gabas da yamma, kudu da arewa, wane ne zai kawo maka gudunmuwa bayan Allah?
Na'am.
Allah ya riga ya soke fayil ɗinka. A Kebbi State aka yi wani bawan Allah sai da aka yi mai nasiha. In ya ga mutum da arziki ya ga ya tsiyace tsiya-tsiya, to in aka zo aka ce Alhaji Edo Allah ka taimaka ma bawan Allah ga, sai ya ce to ina zuwa, sai ta yi shiga cikin ɗaki.
Na'am. Na'am.
Idan ya tashi ya shiga cikin ɗaki sai ya ruhe ya ƙi dawowa. In mutumin ne ya gaji da zama sai ya tahiya ta yi. Sai ya ce Alhaji wane ya yi zaman jiranka, ya yi bacci, ya gaji, ya wuce. Ce kai, ai ina da abin bashi, amma kai ba ka da hankali, ƙaƙa Allah ka koro mutum in tarba mai. Wai ya Allah zai gargaɗo mutum ya ce zai karɓa komi a hannu ne, ni in ɗibi arziki ni awwa. To wannan tunanin ba tunani ne mai kyau ba. Lakin abin da darasinmu yake cewa a nan shine Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya maka, in ka gani tutaka tana kaɗawa, ba wani malamin boka ba ne, ba wani malamin da ka aje ba ne mai tsibbu, wallahi a'a, sai dai ƙwaƙwalwanka ta dame, shedan ya yi maka fitsari a ka. Shi yasa kake tsammanin malamin nan da ka aje shi ke iya yin wani abu. Abinda Ƙur'ani ya faɗa ya ce in dai Allah na ya soke maka fayil, ba mai iya buɗa maka fayil. Bayan Allah ba mai iya sake buɗe fayil ɗinka, arzikinka ya ci gaba. Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
Sai ce wa alallahi
فليتوكل المؤمنون.
Don haka tunda mutum ya fahimci aƙida, ba mai iya ɗaure maka gindi tabbata in ba Allah ba. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Don haka mummunai musulmi da kuka yarda da Allah, Allah ya ce ku dogara ga Allah. Kar ka lalata aƙidanka, kar ka lalata imaninka.
Duk abin da wani ya gwada ma, da wani kulumboto da zai gwada ma, da wani kurtu, da wani abu, da wasu halittu da zai gwada maka na waibuwa, wallahi shirme ɗaya na yake gaya maka. Hakikanin al'amari, in Allah ka dogara garai, to can na al'amari yake. Allah rama, ka dawo nan ƙasa Alƙur'ani, Suratu Talaq ko Tahrim, Allah da kansa yake cewa wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yattaqillaha, wanda duk ya zama mai jin tsoron Allah. Kuma mutane suna da kuskuren fahimtar ma'anar tsoron Allah. Shi taqwa imtisalil awamir ne wajtinabin nawahi. Ba ana nufin mutum ya kwana da dauɗa, bai cin abincin ƙwarai, bai sa sutura ƙwarai, bai hawa mota ƙwarai, bai kwanciya wurin ƙwarai, tare da Allah ya bashi wadata halal, sai ya ce wai ai in mutum na da tsoron Allah zai ci nama, ya zai yi kaza. Wannan duka musulunci ya yi raddi akan wannan. Wannan ba shine tsoron Allah ba. Abinda a tsoron Allah, annabi ya ce in yi kaza, na yi. Annabi ya ce in bari, na bari. Ƙur'ani ya ce in yi kaza, na yi. Ƙur'ani ya ce in bari, na bari. Wannan abin shi ya tsoron Allah. Musamman ibada, in kana yin ta kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce ka yi, to iyakar al'amari kenan. Shi yasa Allah ya ce wa man yattaqillaha, wanda duk ya zama mai jin tsoron Allah, ya ja'al lahu makhraja. Duk matsalar da ta saka gaba ta ɓacin rai da baƙin ciki, ka ji tsoron Allah, ka yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji tsoron Allah, ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka ji tsoron Allah, ka yawaita tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ka ji tsoron Allah, ka yawaita astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alqur'ani ya ce babu shakka yaji Allahu makharaja. Tunda ka ji tsoron Allah, ba maganganu za ka yi ba, da boda, da hargowa, da kuwa, da camfe-camfe, da zarge-zarge, da shiga boka. A'a, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanda duk matsalar nan ka tuna da ita, sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani abu ne ka nema babu, abin bai samu ba. Wani abu ka sa gaba yayi tsauri ƙwarai, sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil wala haula wala quwwata illa billah. Hadisai sun inganta, waɗannan azkar, waɗannan lafuzza suna sauƙaƙa baƙin ciki in ya samu tun a gaba. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai azurta shi ta inda bayi tsammanin wannan arziki, sai Allah ya bullo mai da arziki ta inda bayi tsammani. Sai Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Don mutumin da ya dogara ga Allah, Allah ko ya ishe shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Inna Allah balighu amri. Allah mai cika alƙawari ne, mai isar da al'amuransa ne na alƙawari. Tunda ya ce zai yi, ba magana tasha ba ne. Allah ya fi ƙarfin ya magana. Ko da ka ga jarabawa, ka ga damuwa, ka ga matsala, ya haƙuri, ya haƙuri. Abin nan jarabawa kaɗai na aka a tabbata ingancin imaninka. Amma in Allah da in ka jure, daga baya Allah zai kawo maka sauƙi, Allah zai baka sa'ida, kuma ya baka ladan hankurin da ka yi a wurin bautar jarabawa. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Babu shakka Allah ya samu kowace irin matsala, ya samu ta hukunci, ya samu ta kaddara, ya samu ta sabab. Akwai lokacin da in wahala ta, Allah ya samu ta ƙarshen ƙarewa. Akwai lokacin da in arziki ne, yana da lokaci, ko bai ƙare ba ka ƙare ka tafi abinka, ka bar shi wasu su hole kuma, ko su juya ta hanya mai kyau ko su juya ta hanya mara kyau. Wannan babu shakka ƙa'ida ce. Komi da ƙa'idata da hukuncinsa da tsarinsa da wada Allah ya tsaro shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce ma Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, ya gulam, inni uallimuka kalimatin, ifadillah yahfazak, ifadillah tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah, wa alam Annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Saboda haka wannan hadisi ya inganta, Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai ya ce da samu da rashi ba wanda ya isa ya tsaga maka kafa allura ya baka ko ya hana ka, sai a lokacin da umarnin ya fito daga wurin Allahu subhanahu wa ta'ala. Yana da kuskure ƙwarai ga waɗanda suka yi fatin siyasa, ‘yan uwansu ne sun ruha musu baya, an ci zaɓe, sun kwashi dukiya, sun yi gaba, sun bar su hannu hayan, su dawo su yi ta zagi. Ka sha zunubin banza, ga azaba a gabanka, ka ci haƙƙe ne. Maimakon ka dogara ga Allah, ka yi haƙuri, Allah ke badawa bai baka ba. Arziki ba wanda ɗan uwanka uwa ɗai uba ɗai bai iya baka arziki sai lokaci yayi. Allah ya sake irin wannan magana ta tawakkuli ga Allah a cikin Suratul Ma'ida. Qala rajulani min alladhina
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
Wa idza dakhaltum
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Sai ce
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Qala rajulani, wani yaƙi ne ya so ya faru. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tura delegate su 12, yana so a je a riha, a je abin nan, a yo CID ƙasar kafin a zo a shirya kai hari a tai a yaƙe su. Sun dawo da jin tsoro, sun dawo da fargaba, amma akwai mutum biyu da suka cika alkawari, ba su kwance alkawari ba, ba su gaya ma kowa ba sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma zuciyarsu ba ta karya ba, ba su ja da baya ba akan da'a ga Allah. Qala rajulani, sai wasu mazaje guda biyu, min alladhina yakhafuna an amalahu alaihi, suna ɗaya daga cikin masu jin tsoron haɗuwarsu da Allah. Su kan Allah ya yi musu ni'ima, su suka miƙe gaba ɗaya suka ce da ‘yan uwansu da suke yi ma wa'azi, udkhulu alaihimul bab, ku shiga musu Ariha ko Palestine, ku shiga musu directly ta babban ƙofar garin, kada ma ku yi laɓe-laɓe kar a san kun shigo, a'a, ku shiga ta babban ƙofa, duk abin da zai faru akan ku ya faru. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum wa idza dakhaltumuhu fa innakum galibun.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Ma damar kun shiga, na sani in ji, mun sani in ji wa'annan rajulani, Kalib da Khalid, suna cewa in dai kun shiga to na mun tabbata ku ne masu yin galaba. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mu'minun, fatawakkalu alallah, ku dogara ga Allah in dai ku mummunai ne.
فتوكلوا.
Kun ga kullum aka ce a dogara ga Allah sai an kawo kalmar mummuni, don in ba mummuni kake ba baka iya dogara ga Allah. Kuma dogara ga Allah ba na irin na ƙauyawa ba, ba na irin na juhal ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana ya shiga masallaci yana khalifa radiyallahu an, sai ga wasu mutane suna yawan ta ibada. Ya fita ya dawo da azahar ya gansu, ya fita ya dawo la'asar, magariba, isha'i, aka watse ga sunan a masallaci. Gobe yana zuwa sai ya ga ga sunan, azahar sai ya gansu, kwana uku ba su je ko ina ba. Sai ce, kai ku ku zo fen antum, shin ku suwaye, me kuke yi ne a nan? Wai haƙuri suka suna jin daɗin imani. Mu mutane ne tawakkalna ala Allah, mu mun dogara ga Allah, shi na muke nan mun dogara ga Allah, sannu imani. Sayyidina Umar ya ce, to kun dogara ga Allah, to kaka aka yi ku ci abinci? Suka ce mun dogara ga Allah. Ya ce to ba ku noma? Ba mu ba mu noma. Mi a mu mun dogara ga Allah. Ba ku kiyo? Suka ce ba mu kiyo. Mi a mu kan mun dogara ga Allah. Sayyidina Umar ya ce to akwai wani jari da ake jujjuyawa ana kawo muku riba ku ci abinci, ku yi sutura, ku sha abin sha? Kalu laisa, suka ce a'a. To kakana za a wanga abu a mu kan mun dai